Barkamu da dawowa a cikin darasinmu na PHP, yadda muke karatu akan operators na PHP. So mun ga increment a darasin da ya gabata, yanzu za mu ga decrement. So bambancin kawai, ko zan ce shi wannan decrement kishiyan increment ne. Abinda increment ke yi shine shi ma yake yi, amma ya kishiyance shi akan aikin shi. Shi increment yana ƙara value ɗin variable ne da guda ɗaya, shi kuma decrement yana rage value na variable ne da guda ɗaya. Misali, idan kaman a ce increment yana plus ne, to shi kuma decrement yana yin minus ne. So yadda shi decrement ya zama kishiyan increment kenan. So shi ma dai kaman haka, idan an fahimci increment, shi ma haka decrement ya kasu kashi biyu: akwai pre-increment, akwai kuma post-increment. Wanda kamar yadda aka yi a cikin increment, wato pre-increment shi yana fara ƙara variable ne, to shi ma haka pre-decrement yana fara rage value na variable. Idan ya rage, sai ya assigning value ɗin da ya bashi a ƙarshe ma wannan variable ɗin, sannan ya fitar da shi. Shi ma kamar kuma yadda a post decrement, kamar yadda post increment yake fara fitar da variable sannan ya ƙara shi, haka shi ma post decrement yake fara fitar da variable kafin ya rage variable ɗin. Idan ya rage shi da guda ɗaya, value ɗin da ya bashi sai ya assigning nashi akan wannan variable ɗin. Bayan ya saka shi akan wannan variable ɗin, sai kuma idan aka ce ya fitar da shi, ya fitar da wannan value ɗin. Bari mu kalle su a aikace. Da fari bari mu fara da pre-decrement. So pre-decrement, yanzu misali muna da value x equals to 10. Value namu x equals to 10, sai mu ce echo. A nan maimakon mu sa plus plus, tunda na faɗa muku wannan decrement ne, wato ragewa ne, decreasing ne ake so a yi, to za mu sa minus minus guda biyu. Tunda a can mun sa plus plus ne guda biyu, shi kuma a wannan za mu sa minus minus ne guda biyu. Sannan sai mu kawo a variable namu mu saka shi kamar haka. Yanzu idan muka zo nan muka fitar, za mu ga 10 namu ta koma 9, ma'ana ya rage wannan 10 ɗin da guda ɗaya, kuma ya assigning variable ɗin. Yanzu da za mu sake zuwa kuma mu ce a mu ƙara ce ya fitar mana da s ɗin, za mu ga ya koma mana da s da value ɗin s ɗin wanda da can ya ba mu shi a matsayin 9, yanzu kuma zai koma da shi a matsayin 8. Saboda me ya koma da shi a matsayin 8? Saboda ya ƙara rage shi kuma. So kamar haka ne pre-decrement yake aiki. Kuma shi pre-decrement dole sai dai wannan operator nashi wanda ya kasance subtraction sign ne guda biyu a saka shi a bayan variable, wato kafin ka saka variable sai ka fara saka shi. Idan ka saka shi, sai ka saka variable. Yanzu za mu ga yadda post decrement yake aiki. Post decrement yana aiki ne yadda yake kishiyantan decrement, yadda yake kishiyantan pre-decrement. Ma'ana idan x namu ya kasance 10 ne, so shi kuma idan muka zo muka ce echo x, so za mu sa operator ɗin a gaban s ne. Idan har muna so mu yi amfani da post decrement, za mu saka shi haka, sai mu sa wanda idan muka saka shi haka, zai fara fitar mana da value ɗin nan ne kafin zai fara fitar da value ɗin da aka ba ma x wanda ya kasance 10. Idan ya fara fitar da value ɗin, sai ya kuma rage value ɗin da guda ɗaya. To kun ga yanzu gashi ba zan kun ga gashi yanzu ya ba mu 10, ya ba mu 10, ma'ana value namu guda 10 ne ya fara ba mu a 10. Yanzu bari mu gani mu sake kuma fitar da x ɗin, mu decrementing nashi, mu fitar da shi kai tsaye kawai, iya x ɗin mu fitar da shi s ɗin, za mu ga abin da zai ba mu. Iya s ɗin za mu fitar da shi inda muke so mu ga. Bari raba su su bambanta.
Yanzu kun ga gashi ya bamu 9, ma'ana dai cewa a nan wurin ya decrementing nashi, amma ba za mu ga decrementing ɗin ba. Me yasa? Saboda sai ya fara fitar da value ɗin variable ɗin sannan yake decrementing. Idan ya decrementing, sai ya ɗauko value ɗin da ya bashi bayan ya decrementing ɗin, sai ya saka ma variable ɗin, wato s. Daga nan kuma idan muka nemi ya kira mu kira variable ɗin, muka kira shi, sai mu ga value ɗin da ke kan variable ɗin. To wannan dai shine ƙarshen darasinmu akan increment da kuma decrement. Sai mun tara da ku a darasi na gaba yadda za mu ga wani operator ɗin na PHP.